إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa amma bi ni'mati rabbika wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana da nasarori da da'awar tauhidi take yi a faɗin Afirka, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malaman da suke fama dare da rana wajen wayar da kan al'umma da kiransu zuwa kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da wayarwa da musulmi kai game da aƙidun waɗannan ɗariƙu na sufaye, cewa waɗannan ɗariƙu ga aƙidunsu, kuma aƙidunsu sun ci karo da addininmu na musulunci. Ayoyin Alƙur'ani suna ba da wannan shaida, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ba da shaida. Ina fata muna fahimta. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna miƙa jinjina ga malaman da suka yi gwagwarmaya kuma suke gwagwarmaya, kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba har zuwa wannan lokaci da nake magana. Suna nan suna fama dare da rana wajen karantar da al'umma tauhidi. Suna nan suna faɗakar da mutane sharrin waɗannan ɗariƙu na sufaye da rashin alaƙarsu da addinin musulunci, cewa inda aƙidunsu suka dosa daban, inda addinin musulunci ya nuna mana daban. ‘Yan uwa musulmi, cikin nasarorin da muke gani a cikin waɗannan kwanaki, wani abun mamaki, har cikin waɗanda ake lasafta su cikin malamai a tafiya ta ɗariƙar Tijjaniya, yau Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana malamai cikin ɗariƙar Tijjaniya suna fahimtar wannan da'awa ta tauhidi. Malamai cikin ɗariƙar Tijjaniya suna fahimtar da'awa ta tauhidi, suna kuma sauka su tuba daga waɗannan aƙidu na kafirci, kuma masha Allah, ba jin nauyi, babu kunyar al'umma, su zo su nuna wa mutane cewa wallahi suna kan kafirci, sun kasance akan aƙidu waɗanda suka yi hannun riga da musulunci, amma yau suna bayyana wa al'umma wallahi Allah ya shiryar da su, kuma sun gane abin da ake karantarwa ana bayani dare da rana na cewa aƙidun wannan ɗariƙu na sufanci ba su da alaƙa da addininmu na musulunci. To su ma waɗannan waɗanda suke zuwa su bayyana tubansu kuma su nuna wa al'umma cewa sun sauka daga kan wannan tafiya ta sufanci, sun tuba zuwa ga Allah, kuma su bayyana wa al'umma, su ma waɗannan sun cancanci a ƙarfafe su kuma a yi musu jinjina. Duk wanda ya iya fitowa ya bayyana tubansa, to lallai wannan akwai alama ta ikhlasi tare da shi, akwai alama ta cewa yaudararsa aka yi. Mun jima muna gaya muku cewa mutanen nan ana yaudararsu ne da istighfari da salatin annabi. Kowane musulmi yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin musulmi suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ana yaudararsu a nuna musu cewa wato shiga ita ɗariƙar Tijjaniya ko wata ɗariƙar daban, wannan ƙauna ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ana nuna musu cewa ita ɗariƙar Tijjaniya abin da ta ƙunsa shine kawai istighfari da salatin Annabi da hailala. To amma wannan da'awa ta tauhidi da ake yi dare da rana, ana bankaɗo aƙidu na kafirci na shirka daga cikin wannan tafiya, sai ga shi waɗannan malamai har cikin ɗariƙar Tijjaniya ana samun malaman da suke zuwa su tuba, su bayyana tubansu. Kama 'yan kwanakin nan akwai wani bawan Allah nan a Libya wanda shi ma ya fita daga wannan sabga ta Tijjaniya, kuma ya fito bai ji nauyi ba, ya gaya wa mutane ya ce wallahi yau ya raba gari da ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya gane aƙidinta aƙidu ne na shirka na kafirci. To kaga wannan bawan Allah ya kamata mu sake ƙarfafarsa, saboda wannan tuba da ya yi, jama'a, yana nuna ikhlasi. Dr. Husaini, wani yana rubuta mun yana tuna mun sunansa, Dr. Husaini, wannan tuba da yayi ya nuna cewa waccan ɗariƙar Tijjaniya yana cikin waɗanda aka yaudara aka ce musu salatin Annabi ne da istighfari. An yaudare su an ce musu salatin Annabi da istighfari. Daga baya ne suka tsinkaya suka fahimta. Da aka zo ana fito musu da aƙidun ɗariƙar Tijjaniya, sai gashi suna barranta daga ɗariƙar Tijjaniya. Da aka zo gaɓar da ake ce musu salatin Alfatihi, salatul Fatihi, wanda suka ce wannan salatul Fatihin na wani shehi ne a ɗariƙa sunansa Muhammadin al-Bakri. Suka ce wannan salati na Muhammadin al-Bakri, suka ce yafi wanda manzon Allah ya karantar da sahabbansa. Ina ba ta muna fahimta. To kaga wannan yana daga cikin aƙidin da suka bayyana ga waɗannan mutane, suka zo suka wanke hannunsu game da ɗariƙar Tijjaniya. Kama shi wannan bawan Allah Dr. Husaini, muna kyautata masa zato na ikhlasi, dan ba abu ne mai sauƙi kana kan tafiya ta aƙida irin Tijjaniya ka gano cewa an gina ta akan shirka da kafirci, kuma rana tsaka ba wani kwane-kwane ka zo ka gaya wa al'umma cewa ka sauka, ka fita daga wannan tafiya, ka gane shirka ce da kafirci. Kuma daga cikin abubuwan da suka taimaka wannan bawan Allah ya gane cewa ɗariƙar Tijjaniya kafirci ne, akwai wannan aƙida da suka bayyana akhiran ɗinnan a ƙarshe-ƙarshe. Aƙidan nan tasu da suka ce salatul Fatihi ya fi salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, ya koyar da al'umma, ya koya wa sahabbansa. Wannan ma ya taka rawar gani wajen gamsar da shi wannan Dr. Husaini ya gane cewa tafiya ta ɗariƙar Tijjaniya tafiya ce ta shirka, ta kafirci. Da haka abin da yake wajibi akan duk wanda ya fahimci wannan shine ya zo ya wanke hannunsa daga ita wannan tafiya. Ina fata muna fahimta. Kuma wannan shine abin da ya dace a zo a ƙarfafi duk wanda ya nuna ya tuba. Malam, duk wanda ya nuna ya tuba daga shirka, daga kafirci, kai ko daga saɓan Allah ne mutum ya tuba, ko daga saɓan Allah ne, yana shan giya ko yana zina ko yana caca ko yana sata, ya zo ya bayyana tubansa, to ƙarfafarsa ‘'yan uwansa musulmi za su yi. La takunu aunan lishaitani ala akhikum, kada ku taimaka wa shaiɗan akan ɗan uwanku. In ya tuba daga fasikanci, ku rungume shi, ku karɓe shi. Kada ku ce a ƙarya kake, kai ba mu yadda tuba kai ba, kai ƙarya ne, gobe ma za ka koma. A'a, ku yi masa addu'a ta alkhairi, ku rungume shi, ku gamsu da tubansa, ku nuna kun karɓe shi, ku ƙarfafe shi, ku ƙarfafi ɗan uwanku, kada ku taimaka wa shaiɗan a kansa. To bare kuma mutumin da ya tuba daga shirka, daga kafirci. Dan duk wanda ya tuba daga Tijaniya daidai yake da wanda ya musulunta yau sabo dal. Daidai yake da mutumin da yau ɗin nan aka je wa'azin maguzawa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan ya fahimci musulunci, ya shiga musulunci. Kada ka ce a'a, kana nufin yanzu tare yan Tijjaniya duka arna ne, baƙaƙe maguzawa. A'a, haba, ai na jima ina bayyanawa. Abin da nake nufi, ya gane cewa yana cikin aƙidu ko yana bin tafiyar da take da aƙidu na kafirci, ya barranta daga tafiyar saboda tana ƙunshe da aƙidu na kafirci.
Ina ba da muna fahimta, tunda ya barranta daga tafiyar saboda ya gane akwai aƙidu na kafirci a cikin tafiyar, to wannan za mu yi maraba da shi ne kama mutumin da ya musulunta yau. Ba wai da dama wai da mun kafirta shi ba, a'a, dama ba mu kafirta shi ba, saboda mun san iyakacin abin da ya sani game da Tijjaniya, an ce masa istighfari ne da salatin Annabi. Ai shi wannan Dr. Husainin ai ya zama misali abin bugawa. Muna yi masa addu'al alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadiganmu da digadigansa akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah har ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko mala'ika don karɓar rayukanmu. Ya Allah, ka tabbatar da digadiganmu akan addininka da ka yadda da shi har ranar da zaka aiko mala'ika ya karɓi rayukanmu zuwa gare ka. Ya Allah, ka amsa wannan addu'a. Jama'a, ku ce amin. Allah ya amsa mana wannan addu'a. Da haka wannan bawan Allah da ya nuna ƙoƙarinsa, ya nuna ikhlasinsa, ya fita daga wannan tafiya ta ɗariƙar Tijjaniya, ya bayyana tubansa, kuma ya nuna abin da ya sa ya fita cewa akwai aƙidu na shirka da kafirci, kama fifita salatul fatihi akan salatin da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan abin yabo ne, abin mutuntawa ne, abin jinjinawa ne. A samu mutumin da zai zo yana sukan wannan bawan Allah, yana nuna cewa bai yadda da tubansa ba, har yana masa ƙazafi, yana sharri. To gaskiya wannan zai shiga cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bashiru wala tunaffiru, hadha munaffir. Wannan yana tamfiri ne daga addinin Allah. Mutum ya ce maka na gane Tijjaniya shirka ne da kafirci, na barranta daga Tijjaniya, na gano an gina ta kan shirka da kafirci. Maimakon kai maraba da shi, kai murna, kai masa addu'a, idan kana da wasu nasihohi da wasu wasiyoyi da za ka yi masa, kai masa. Misali, ka ce masa to yanzu ga littattafan da ya kamata ka karanta don ka sake fahimtar addini. Haka ne ko malam? Ka gaya masa malamai kuma Ahlus sunna waɗanda zai lazimce su ya ci gaba da sauraron su. Haka ne? Kai masa wasiyoyi, ka nuna masa me ya kamata ya yi don ya sake fahimtar addinin Musulunci yadda ya kamata. Kada a sake zuwa a yi masa 419, kada a sake masa 419 a cikin addini, a sake ɗora shi akan wani abu wanda ba addini ba. Kai murna da shi, kai murna da fahimtarsa, kai murna da tubansa. Lallahu ashaddu farahan bi taubati abdi min ahadikum bi rahilati. Allah da kansa, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana farin ciki idan bawa ya tuba. Wallahi allazi la ilaha gairuhu, haka manzon Allah ya gaya mana. Manzon Allah ya ce mana wallahi Allah yana farin ciki mai tsanani, Allah yana murna, Allah yana farin ciki lokacin da bawa ya tuba daga saban Allah, bare mutumin da ya tuba daga shirka da kafirci. Allah ma yana farin ciki, bare mu ma wallahi muna farin ciki. Duk wanda ya ajiye tafiya ta shirka ta kafirci, muna farin ciki, muna murna, muna maraba da shi. Ɗan uwanmu ne musulmi, kuma muna yi masa wasiyoyi, za mu ba shi shawarwari da wasiyoyi waɗanda za su taimaka masa wajen tabbatuwa akan abin da ya fahimta na tauhidi da sunna. Ina ba ta muna fahimta. Amma ya ce mana ya fahimci tauhidi, mu dawo kuma muna sukansa ko muna maganganu marasa daɗi a kansa. Waɗancan 'yan Tijjaniya 'yan uwansa na da suna zaginsa, mu ma musulmi Ahlus sunna mu ma mu dinga sukansa. To kaga wannan an yi hauka, wannan ba musulunci ba ne, ba addini ba ne, wannan iskanci ne zalla. Shine abin da wani yaro nan ya fito yana yi nan, wani yaro mashirmaci, wani yaro jahili mai rawar kai, mai nuna cewa yana kama da malamai, yana kama da ilimi. In yana magana sai ka ɗauka da gaske ne, in ka je yana cewa jahilci sai ka ɗauka shi ba jahilin ba ne, amma in yi magana kuma sai ka ga maganar kwabo da kwabo ita ce maganar jahilai. Ana mutum ya zo ya tuba, Allah manzala ya ce mana lallahu ashaddu farahan bi taubati abdi min ahadikum bi rahilati.
Alaiha ta'amuhu wa sharabu bi ardin fala aysa minha wa aysa min alhaya. Kama mutum ne fa wanda yake cikin tsakiyar sahara. Manzo Allah yake so ya kwatanta mana farin ciki da Allah yake yi lokacin da bawa ya tuba. Manzo Allah ya ce mana ga misali, walillahi almathalul a'la. Wannan tamthilu aula ne ko almasalul aula ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba mu misali na babin, wato min babi aula, wato idan bawa ya yi farin ciki, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi cancanta ya farin ciki. Wannan shine abin nan al-misalul aula ko at-tamthilul aula, cewa za a iya yin wannan a cikin sunayen Allah da siffofinsa. Ba kamanta Allah da bayinsa ba ne, ba kamanta Allah da bayinsa ba ne. Manzo Allah ya ce mana Allah yana farin ciki da tuban bawansa sama da yanda ɗaya daga cikinku yake farin ciki lokacin da dabbarsa ta ɓace masa a sahara, a tsakiyar dokar daji, a faɗin sahara, ba gida gaba ba gida baya, raƙuminsa ya ɓata, kuma raƙumin nan yana ɗauke da ruwansa da abincinsa. Da haka yanzu mutuwa kawai zai jira, kawai sai ga raƙumin ya bayyana. To murna da farin ciki da wannan bawa zai yi, wallahi bata kai farin cikin Allah da yake yi lokacin da bayinsa suka tuba zuwa gare shi ba. Wannan ba kamanta Allah ba ne da bayinsa. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu wani wanda yake tamkar Allah. Allah bai da kama, bai da tamka, bai da kini, bai da kwatankwaci. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Don haka wannan shashashen yaro jahili ya fito yana sukan mutumin da ya tuba daga shirka. Bari dai ku ji yanda shi bawan Allah nan ya zo ya gaya wa mutane cewa ya gane wannan da'awa ta tauhidi, kuma ya gamsu, ya janye duk wasu maganganu da ya taɓa yi na kafirci, ya fita daga wannan tafiya ta kafirci, ya dawo zuwa ga imani da musulunci. Kaga sai mu ƙarfafe shi, mu nuna mun gamsu da abin da ya faɗa kuma mun karɓa. Ina fata muna fahimta. Amma abin mamaki, sai ga wani shashashen yaro, bari ku ji abin da yake faɗa, abin takaici da baƙin ciki, maganganu na jahilci na ƙarshe.
Rabiu Alkanawi ya nuna tsoronsa game da dawowar Dr. Hussaini Kano tafiyar Ahlus Sunna, inda ya yi kira ga Ahlus Sunna da su yi taka tsantsan da motsinsa, domin ko lamarin ka iya zama da yaudara a ciki, wanda ya bayyana cewa a baya an sha samun irin hakan, wani ya baro tafiyar aƙidarsa da yake kai ya dawo tafiyar Ahlus Sunna, amma daga baya shigo da wasu ababe daban, kamar yadda ya fara kan Muhammad Yusuf wanda ya ƙirƙiri ƙungiyar Boko Haram.
To yan uwa, na yi wani posting ne dama a kan wannan peji nawa dangane da wani wanda ake ce masa Dr. Husaini, wanda haka na ga waɗansu ɗaliban ilimi, kuma musamman ahli sunna, suna yaɗawa, suna sharing, suna ai ya dawo tafiyar sunna, ai ya zama ahli sunna.
A'a, Alkanawi, kada kai mutane sharri. Ba ana zancen ya zama ahlus sunna ko ya dawo tafiyar sunna ba. Ana zancen cewa mutumin nan ya zo ya bayyana tubansa daga ɗariƙar Tijjaniya, ya gane cewa tana kan shirka da kafirci. Ina fata ka fahimce ni. Kaga shine kai matsalar ka canja wa mutane magana. Ku ne shine matsalar ku. Nan muka yi magana muka ce ko mutum ahlus sunna ne, dalilai sun nuna idan yayi kuskure za a iya zafafa masa wajen yi masa raddi. Wannan yaro Alkanawi ya zo ya ce wai mun ce wai ba bambanci tsakanin ahlus sunna da ɗan bid'a, yanda ake wa ɗan bid'a raddi wai haka ake wa ahlus sunna. Ka duba ka ga canja magana da sharri. Abinda aka ce ahlus sunna ma za a iya zafafa masa idan yayi kuskuren da yake buƙatar a zafafa masa. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna haka. Akan jan sallah kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsananta lokacin da ya magana da Mu'az ibn Jabal. Manzon Allah ya ce, "Afattanun anta ya Mu'az?" Magana kalma ce mai zafi manzon Allah ya yi wa Mu'az ibn Jabal, yace kai fitinannen mutum ne, Akan yana jan sallah da Suratul Baqara, yana jan sallah ya tai tsawo. Akan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Sanabil, kazaba Abu Sanabil, akan ba da fatawa. Aka ga manzo Allah cewa ga fatawar da wani sahabi ya bayar, sunansa Abu Sanabil. Imam al-Baihaqi rawaito da Imam Ahmad cikin Musnad. Manzo Allah ya ce kazaba Abu Sanabil. Manzo Allah ya ce ƙarya ne abin da ya faɗa, ba haka fatawar take ba. Idan mace ta haihu to shikenan iddata ta ƙare, ba sai ta yi wato wata 4 da kwana 10 ba. Shi kuma ya ce ko ta haihu sai ta yi wata 4 da kwana 10. Amma manzo Allah sai ce kazaba Abu Sanabil. Kai, Anas ibn Malik, Anas ibn Malik ɗansa na cikinsa, akan ya ce masa ka daina hana mata zuwa masallaci, manzo Allah ya ce kada a hana su. Sai ɗan gidan Anas ibn Malik, wato Bilal ibn Anas kenan. Bilal ibn Anas, Bilal ibn Anas sai ya ce, a ba Bilal ba, ɗan gidan Anas ibn Malik sai ya ce lanamna'ahunna, sai ya ce sai mun hana su, wai sai ya hana mata zuwa masallaci. Abdullahi Ibn Umar ne ko Anas? Abdullahi Ibn Umar ne, afwan, ba Anas ibn Malik ba, Abdullahi Ibn Umar da ɗansa Bilal. Sai Bilal ya ce sai ya hana su. Sai Ibn Umar ya ce wa ɗansa Bilal, fasabbahu sabban, ko kuma fasabbahu sabban sayyi'an. Ya ce ma sami'tuhu sabbahu mislahu qat. Ya ce ya zage shi zagi mai zafin gaske, ban taɓa jin Ibnu Umar ya yi wa ɗansa Bilal zagi irin wannan ba. To ya bid'antar da shi ne? Ba bid'antarwa ba ne, mutum ko ahlus sunna ne akwai kuskuren da zai yi a kausasa masa. Amma wannan yaro Alkanawi wai ya zo ya kafa kyamara, wai sun ce wai yanda ake wa ahlus sunna raddi haka ake wa ɗan bid'a, in ji uwarwa. A gidan uwarwa aka faɗi wannan maganar? A ina ka samu wannan maganar? Ba za ka danna wa mutane maganar ba kafin kai raddin? Me yasa ba ku da mutunci ne, ba ku da kunya? Me yasa ba ku da mutunci? Ƙarya abu ne mai sauƙi a bakin ku. Uban waye ya faɗi wannan lafazin? Ka ɗauki lafazin da muka faɗa mana in za ka iya yin raddi a kansa, cewa ahlus sunna ma akan iya kausasa masa idan za a yi raddi. Ba wai dole ne idan mutum ahlus sunna ba ne dole sai an tausasa lokacin da za a yi masa raddi. Akan iya kausasa wa ahlus sunna. Ka faɗi maganar mana yanda muka faɗa kafin kai mata raddi. To nan ma shine abin da yayi. Wai ya zo ya ce wai an ce wai yaron ya zama ahlus sunna. Ka ji ƙarya. An ce maka mutum ya tuba, ya tuba daga Tijjaniya, ya ce ya bar tafiyar Tijjaniya, ya gane aƙidunsu na kafirci, ya daina Salatul Fatihi lima ughliqa, ya ƙaryata ta, ya kafirce mata, kuma ya ce duk wanda ya da Salatul Fatihin ya kafirta. Amma kuma ka zo kana wannan magana, Alkanawi, me yasa baka da hankali ne? Jama'a, bari ku ji abin da yaron ya faɗa. Bari dai ku ji tuban.
To, bisa yadda Allah ya fahimtar da mu, mawkifi na akan Salatul Fati, duk wanda ya imani da ita kafiri ne. Yani na sauka daga kan Salatul Fati, kuma insha Allahu ba zan ƙara karanta ta ba, kuma dukkan wanda na koyar da shi ina mai roƙonsa dan Allah kada ya ƙara biya ta, domin wato kishiyantar manzon Allah ne.
Ya ce na sauka daga Salatul Fatihi, kuma na gane an gina Salatul Fatihi akan aƙidu na shirka na kafirci. Kuma ya ce duk wanda na koya wa Salatul Fatihi to yanzu na fito na barranta, kada a je gaban Allah ka ce ni Dr. Husaini ni na koya maka. Na gano cewa Salatul Fatihi an gina ta akan shirka da kafirci, na sauka daga kanta, na sauka daga kanta, ina sanar da duniya. To yanzu wannan sai mu zo mu kamanta shi da Boko Haram? Wannan irin hauka ne wannan? Wannan irin hauka ne wannan? Mutum ya tuba daga tafiya ta kafirci, ya gane. To me amfanin da'awar mu? Me amfanin da'awar da muke yi idan mutane sun fahimta ma za mu sake zagin su? Mutum ya fahimta, ya ce ya fita daga Tijjaniyar, har yanzu kuma bai kuɓuta daga sharrinka ba, har yanzu sai ka soke shi, har yanzu sai ka ci mutuncinsa. Kada ka manta, Alkanawi, kai ne fa da bakinka a wata majmu'a A wata majmu'a ka fito kana cewa wai Dr. Idris Abdulaziz ya yabi wannan yaron, shi Dr. Husaini ɗin nan. Kace Dr. Idris Abdulaziz ya yabi Dr. Husaini, kuma Dr. Husaini yana da aƙida ta cewa komai Allah ne, kowa Allah ne. Kai ne fa ka faɗi haka. Bayan shi kuma Dr. Husainin ya zo ya bayyana tubansa, ya nuna cewa ma ya fita daga Tijjaniya, ya raba gari da su, kuma ka zo ka ce wai ai ƙarya yake, dama ahlus sunna ne. Ka duba ka ga maganganu biyu masu cin karo, malam.
Yana wacce aƙida yake ahlus sunna?
Wai ahlus sunna ne. Kai da kace yana da aqida ta komai Allah ne, kuma shine yanzu kace ahlus sunna ne?
Kafirun ahlus sunna.
Dama ahlus sunna ne, kuma dama yana da aqida ta kowa Allah ne. Waɗannan mutane wallahi ba tsoron Allah cikin lamuransu, babu tsoron Allah cikin lamuransu. Da Allah bari ku ji ƙarashin bayanan yaron nan.
Kishiyantar manzon Allah ne ta hanyar annabta, ta hanyar saƙo. Sannan kuma gashi yanzu a wannan lokaci wasu jahilan yara su Abdul Fatih sun zo suna nuna cewa ma Allah bai iya larabci ba, annabi bai iya larabci ba, ai Bakar ya fi shi larabci.
To, bayanai ɗinnan da ya na yau gaskiya da kuma da ɗan yi mukaddimar a can baya yana nuna yanzu Dr. Hussein ya dawo kan sunna.
Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon ma.
Yauwa, Dr. Husaini ya dawo kan sunna. Yanda Dr. Husainin ya faɗa, kaga za ka yi mutane mu'amala da abin da suka faɗa ne, sai idan sun bayyana kishiyar abin da suka faɗa a aikace. Wannan ƙa'ida ce ta ilimi. Lokacin da Usama ibn Zaid ya kashe wani mutum a filin jihadi, mutumin yana jihadi tare da arna, mushriki ne fa, ya ɗauki takobi yana kashe musulmi. Mala Habibu ya ɗau takobi.